أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ashama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna zuwa gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abun da ke cikin littafin na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da umarni ɗin. Abun da ke ciki na hani, ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon hannuwa daga gare shi. Sati da ya gabata ban samu zuwa ba kuma saboda uzuri na tafiya, so ina mai ba da haƙuri, a yi haƙuri da abubuwan da suka samu. A wani lokaci tafiya takan taso baka shirya mata ba, a wani lokaci kuma yakan taso ba ya fi ƙarfinka. So kula ga wannan sai a yi haƙuri. Duk time da aka ga ban zo ba, wani uzuri ne wanda yake mai ƙarfi, kuma kashi 99 cikin 100 za ka samu bana ma cikin Abujan ne. A lokacin Lahadin ta yi ina cikin Gombe, so kaga ba zai yi wanda yake Gombe a nan ba. So ina mai ba da uzuri ko, amma nakan yi duk ƙoƙarin da zan yi tabbatar cewa ranar darasi din ina gari, sai dai in abu ya fi ƙarfi na. So abin da ya fi ƙarfi na kuma sai a mini uzuri akan haka. Mafhum? Tayyib. Karatu na ƙarshe da muka yi sati da ya gabata, mun tsaya akan darasi na 81. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 82. Muna cikin babi na 50, shine babu ma ja'a fi hijamati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke bayani akan yin ƙaho na manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Mun yi magana akan hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 5680, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya bayyana cewa Allah ya sanya ashifa, waraka daga cuta, a cikin al'amura guda uku. Daga ciki sai ya ce akwai yin ƙaho. Na yi bayani cewa yin ƙaho da muke magana a ce kalmar ƙaho, Saboda a daɗin an saba yin ƙaho ne, amma a yanzu zamani ya canja, musamman ƙasashen da aka ci gaba irin Saudiya, za a ga da wani ɗan gilashi mai kaman kwalba ake yin ƙaho ɗin yanzu, ba irin ƙaho ɗin ba ne. So da haka in mun ce ƙaho, muna ishara ne zuwa ga cewa cire wannan jini a jikin ɗan adam da ake yi don neman waraka daga wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko ya zama da ƙaho ɗin aka yi ko da wani ƙaho aka yi, matuƙar an cire wannan jini ɗin, to da ikon Allah, in na ce ƙaho ina nufin wannan ne. So zai iya ku ba da ƙahon aka cire wannan jini ɗin ba. Mafhum? A tayyib. A sati da ya gabata ko darasi na ƙarshe da muka yi, na yi bayanin wasu fa'idodi da ke cikin yin ƙaho wanda malaman musulunci suka tabbatar da su, cewa idan aka yi ƙaho, cikin taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan samu waraka daga waɗannan cututtuka. In mun duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alai, a mujalladi na 4 shafi na 52, ya kawo fa'idodi da yawa da ke bayyana muhimmancin yin ƙaho ga musulmi, na biyu ko ga ɗan adam ma gaba ɗaya. Na biyu, idan muka duba daga cikin malaman zamani wanda na yi magana mai tsawo akan matsayin likitoci a kai, daga cikin waɗanda suka tabbatar da fa'idan yin ƙaho, su ma sun tabbatar da waɗannan irin fa'idodi daga ciki. Daga cikin fa'idan yin ƙaho a taƙaice, yana maganin circulatory diseases, cututtuka da ke da alaƙa da koda gudanan jini a jikin ɗan adam. Yin ƙaho cikin taimakon Allah yakan magance wannan. Na biyu, bincike ya tabbatar da cewa yin ƙaho yakan taimaka wajen controlling blood pressure, wato jini a ce ko hawan jini ko abin da ya kama da wannan. Yin ƙaho cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala yakan taimaka ya daidaita jinin ɗan adam. Yin ƙaho yana maganin abin da ya shafi kamar cuta na ƙirji, ya zama ƙirjin mutum babu daɗi. Ƙaho yana magance wannan. Yin ƙaho da taimakon Allah Subhanahu wata'ala yakan yi maganin ciwon wuya kamar pain, mutum ya yawaita jin wuya a wuyansa na ciwo, ƙaho na magance wannan. Ciwon baya, cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala ƙaho na magancewa. Yawan ƙaiƙayin ido ko ciwon ido, mutum ya waye gari idonsa yana yawan ciwo, cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala ƙaho na magance wannan. Raunin gani na idon mutum, cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala ƙaho na magance wannan. Ciwon kai, yawan ciwon kai, duka waɗannan sun tabbata cewa ƙaho yana magancewa. Wannan ya sa a hadisai da dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu cewa in dai ana neman waraka, to a yi riko da ababe guda uku. Daga ciki sai ce yin ƙaho, wato cire wannan jini a jikin ɗan adam don samun lafiya. Mafhum? Tayyib. Sannan daga cikin ƙari, yin ƙaho na maganin heart disease, ciwo da ya shafi zuciya. Cikin taimako Allah yin ƙaho na magance wannan. Ciwo na joints, gaban mutum su ya zama ba su da daɗi ko suna da rauni, yin ƙaho yana magance waɗannan. Shi yasa Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce akwai waraka cikin ababe guda uku. Daga ciki ya ce me? Yin ƙaho. Na biyu akwai kaman shan zuma. Zuma na maganin cututtuka da yawa. Idan mutum ya saba da zuma, zai sayin shan shuga ko da a ti ne ɓata lokaci ne. In ka saba da shuga ɗin, in ka sa zuman sai ka ji babu daɗi saboda sabo. Amma idan ka jajirce kana shan ti ko abin da ya kama da wannan da zuma, so idan ka saba, ran da aka sa shugan kuma sai ka ji babu daɗi. To shi yasa mu yi ƙoƙari duk abin da sunna ta karantar mu hori kanmu mu saba da shi. Insha Allahu ta'ala cikin sabon ibada ne, akwai lada a ciki, yana kusantar da mu zuwa ga Allah, yana maganin cututtuka. Amma in ka sha shuga, babu wani hadisin da ya tabbatar akwai falala a ciki ko akwai ko abun da ya kama da wannan. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, sai mu dage ya zama muna lazimtan aiki da zuma maimakon shuga. Akwai asar da Ibn al-Qayyim rahimahullah ya kawo cikin Zadul Ma'adin fi Hadi Khairul Ibad da na ishara zuwa gare shi dazu. Wani mutum a zamanin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yana ciwon ciki. In mun duba mujalladi na 4 shafi na 52 da 3 da 4, yana ciwon ciki, sai aka zo aka yi kawo complain, aka kawo neman waraka wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wani ga abin da ya dame shi, ciwo na ciki, an yi magani, an yi magani, bai samu sauƙi ba. Sai ya ce a bashi zuma. Aka je aka bashi zuma ya sha, Suka da suka ce ya sha zuma bai samu waraka ba. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙara mar zuma. Aka ƙara zuma. Suka sake da suka ce ya ƙara bai warke bai ce a ƙara masa zuma. Aka ƙara mar zuma, a wata riwaya sau uku, a wata riwaya sau huɗu. Bayan sun sake da suka ce bai warke ba, sai ya ce sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika. Allah ya faɗi gaskiya, amma cikin ɗan uwanku yayi zuki ta malle. Shine cikin ɗan uwanku yayi ƙarya. Kaga sai ya kara ta magana, bai ce ɗan uwanku maƙaryaci ba ne, sai ya ce cikinsa yayi ƙarya. Amma ai cikin ba shi zai ƙarya ba, shi ɗin zai yi. Wannan yake nufin nuna kyautata magana idan mutum zai yi magana. Ɗaya ce, in aka ba wa dattijo faɗe ta sai kaga ta yi ma'ana. In aka ba wa kuma ɗan acaɓe ya faɗa, ba ina magana akan mai sana'ar acaɓa fa, ɗan acaɓan magana in ya caɓa dukkan maganan sai ka gabatar da daɗi. Mafhum? Tayyib. Sai aka da aka ce wa marar lafiya, ai ga abin da fiyayyen halitta ya faɗa, sai ya ce wallahi tun shan farko cikin ya warke, amma zaƙin ya sa ya ce bai warke ba. So zaƙin da yake ji ne shi yasa ya ce shi bai warke ba, amma tun a karan farko ya warke. To Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi a kan darasi na 82. Yau muna 15 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1442. Daidai kan wani hadisi za a tashi insha Allah? Mun karanta hadisai na biyu ne ko? Hadisi ɗaya aka karanta satin da ya gabata? Hadisi ɗaya karanta ko biyu? Ɗaya ne ko? Na'am, za mu tashi hadisi na biyu a babi na 50, babu ma ja a fi hijamati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا ورقة بن عمر عن عبد الأعلى عن أبي جميلة عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم احتجم وأمرني فآتيت الحجام أجره. Wannan hadisi ya zo cikin talkhis na Shama'ilun Nabi da ta haƙiƙinsa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi a shafi na 189 cewa hadisi ne ingantacce. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو داود. أبو داود يا بام الأباري دقا ورقة بن عمر دقا عبد الأعلى دقا أبو جميلة عن علي دقا علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال يتي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، للي النبي tsira da aminci su tabbata a gare shi, ihtajama, ya yi ƙaho, wa amarani, sai ya umurce ni, fa'ataitul hajjama ajira, sai na ba wa mai ƙahon nan ladan kuɗin yin ƙahonsa. Mafhum? Tayyib. A cikin wannan hadisi muna koyan manyan darussa guda biyu ko uku. Na farko, ihtajaman nabi, cewa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yayi ƙaho, bi ma'ana an cire wannan jini a jikinsa don neman waraka. Mafhum? Tayyib. Na biyu, fa'ataitul hajjama, sai ya fa'amarani, sai ya umarce ni. Na uku yake nuna mana ana wakilci a shari'a. Kana da wani uzuri ba za ka samu zuwa ɗaura aure ba ko wani abu da ya kama da wani, sai ka ce na wakilce ni. Kaga shine fa'amarani, sai ya umurce ni na wakilce shi akan wani aiki. Shi yasa ya zama representation ya halatta. Shi yasa a musulunci ko aure aka yi yana halatta waliyi da zai ba da mace bainan sai ce to wane Malam Muhammadu, tunda ban iso ba, mota ta ɓaci a hanya, ka wakilcen ka bayar. To idan shi ya bayar a matsayin waliyi, auren yayi. Shi yasa malam mai Mukhtasar Shehu Khalil yana cewa wakilul waliyi kal waliyi, wato wakilin waliyi kaman waliyi ne. In kuma wakili ne, to wakilul wakili kal wakili, wato wakilin wakili shi ma wakili ne. Sai shi yasa a ka'ida ana representation, wani ya wakilce ka akan wani abun da baka da uzuri, kuma in ka ba shi wuka da nama to yana iya zartar da abun da in kai kana wurin za ka iya zartarwa. Mafhum? Tayyib. Na uku kuma sai ya ce ajirahu, sai na bawa alhajjam. Alhajjam shine wanda yake yin ƙaho ɗin, ko wanda ke aiki da kwalba ta zamani ya cire jini ɗin.
Jinin usually suna tara macaccen jini ne a wuri ɗaya, sai a zuke shi a jikin ɗan adam. Mafhum? Tayyib. Wannan darasi don ku shine cewa ya halatta wanda ya ƙaho a biya shi. Sati da ya gabata mun yi magana akan malaman da ke da fahimtar cewa wanda yake yin ƙaho bai halatta a biya ba, saboda hadithin da ya kira shi a matsayin kuɗin khabith. Khabith shine kaman a ce dauda. So wannan kiransa a dauda ba iya nufin haramun ba ne, saboda akwai ababe da suka halatta ana iya samun waraka a cikinsu, amma nassi ya kira su da khabithun, kaman tafarnuwa, fiyayyen halitta ya kira ta da khabith. Albasa an kira ta da khabith, amma dukkaninsu halal ne. So abin da yake ishara gare shi ne, in mutum zai iya yin ƙaho kyauta ba tare da an biya shi ba, to wannan ya fi dacewa. Amma in ba zai iya yi ba sai an biya shi, wannan ne hanyar cin abinci, idan aka ba shi kuɗin yin ƙahonsa, wannan daidai ne a shari'a. Mafhum? Tayyib. حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة عن سفيان الثوري عن جابر عن الشعبي عن ابن عباس قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم في الأخدعين وبين الكتفين وأعطى الحجام أجره ولو كان حراما لم يعطه. Wannan hadisi ya zo daga Hamru bin Ishaq, daga Hamdan. Qala haddathana Abuda, ya zo daga Abuda, daga Sufyan ath-Thawri, Sufyan bin Sa'id ath-Thawri, daga Jabir, daga Imam Sha'abi rahmatullahi alai, daga sahabi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Qala ya ce ihtajama an-nabiyyu, qala ya ce inna an-nabiyya. Me yasa aka ce inna ba a ce annan nabiyya ba? Anan aka ce innan nabiyya. Eh, adatu taukid, amma dai inna aka ce ba, me yasa ba a ce to anna ba? In mun ce annan yayi a wurin a larabci yayi, me yasa aka ce na'am? To yi bayani. Ga dan uwa na daga hannu, bismillah. Na'am. Saboda ƙala ta zo. In ƙala ta zo ko abin da aka yi ishtiƙaƙi daga ƙala ya ƙulu ƙul, so duk kalmar da aka ciro ta daga root word na ƙala, to in za ka tashi da tauki daga ba da maka ce anna, sai dai ka ce inna. To saboda an ce ƙala sai aka ce innan nabiya, ba a ce annan nabiya ba. Idan ka ce ƙala annan nabiya, to wanda ya san larabci ya san kayi bullet, yana ji ya san to akwai matsalar na hau tare da kai. Amma in dai ka ce ya ƙulu ko ƙala, to sai dai ka ce inna, ba dama ka ce anna kuma auren, saboda asali inna wa anna littaukid ne. So amma kowanne akwai sharaɗin inda ake cewa inna ko a ce anna ɗin. So da haka ɗan uwa da ya ce dalilin ƙala ne ya dace. Zadakallahu ilman wa imanan. Na'am. Don haka innan nabiya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, ihtajama, ya yi ƙaho, fil akhda aini, akan al akhda aini. Al akhda aini su ne jijiyoyi guda biyu da ke gefen wuya. Ina ne wurin? Wa zai iya nuna mu ina ne jijiyoyin suke? Eh? Guda biyu da suke gefe, janib, a nan suke, saboda janib ɗin ne a gefe. Sannan kuma ya yi ƙaho da ya haɗa ikhda aini wa bainal katifaini, tsakanin kafaɗu biyu. Ina kenan? A zahar, saman gadon baya, ba ta gaba ba, ta baya a nan. So yin ƙaho a baya ya fi kowanne kusan samun waraka bisa ga tajriba, wato experience na masu yin ƙaho ɗin. Yin ƙaho da ake a saman gadon baya nan daga nan ya fi kowane ƙaho cikin taimakon Allah samun waraka idan aka yi shi. Kuma wannan binciken likitanci ga waɗanda suka tabbatar da yin ƙaho bisa ga bayanin da muka yi katu na ƙarshe, sun tabbatar da cewa babu wurin da ya dace kamar nan wurin idan za a yi. Menene dalilin da ya sa nan ya fi dacewa? Na'am, me dalili? Kaga na farko, a wurin babu gaba, Bare a rashin dacewa a wajen yin ƙahon a samu jarrabawa. Na biyu, nama ne da yake kwantacce a wannan wuri ɗin. Kuma na uku, jinin da ake so a cire ya fi sauƙin taruwa a wurin akan sauran wurare. Sai sa duk jikin ɗan adam a zahiri babu inda ake ƙaho a dace kaman a saman gadon baya daga can sama. Waye ya taɓa yin ƙaho a nan? Musamman waɗanda suke ƙasa da shekara 40. Kai ƙasa da 40 kake? Eh? Ka san face mask ɗin ya sa ba a gane. Yanzu ka ga in ma kai yau da ranka ce haka ne ba zan gane ba, amma da a buɗe fuska take a ina gani insha Allah zan kamo tasharka. Nawa ne suke ƙasa da 40 suka taɓa yin ƙaho? To ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. To alhamdulillah, in dai zaman bariki bai hana ku yin sunnar ƙaho ba, an ci riba. Yana da kyau matuƙa da gaske. Yana cikin abubuwa da magabatanmu suke da suka fi mu ƙoƙari. Yanzu wannan hadisi da muka karanta a baya shine hadisin wa? Shine hadisin hajamahu Abu Taiba. Shine hadisi na ƙarshe da muka karanta a karatun da ya gabata. Abu Taiba ya yi wa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ƙaho, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ba shi dinar guda ɗaya. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, da ya karanta hadisin sai ya tafi wajen yin mai ƙaho, wajen yin ƙaho, sai ba da bayansa aka masa ƙaho, sai cire kwatankwacin abun da fiyayyen halitta ya bayar, shi ma sai ya bayar. Shi ne ake ce masa, to kasan ko fiyayyen halitta ya yi don ciwo ne kawai, kai da karanta hadisi sai ka yi? Ya ce shi dai ya ga hadisin fiyayyen halitta ya yi, bayanin ya yi ciwo ko bai bi wannan ku ya shafa. Ni dai na san a wurin Allah na kafa hujja, na karanta sunna, na yi aiki da ita. So hatta adadin kuɗin da aka bayar haka ya ɗauka ya bayar. Abin da aka bayar na kuɗin ma bai canja ba. So wannan shi yasa yana da matuƙar muhimmanci in mutum yana so ya haddace karantarwa ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sunnoninsa shine to yin aiki da su. Wannan yasa Imamu Waki alaihi rahmatullah yake cewa wa idza aratta an tahfiza sunnata fa'amal biha. Idan kana son haddace sunna, to duk abin da ka karanta to ka samu lokaci ka yi aiki da shi. Na taba jin wani dan uwa da yake cewa shi duk sunnar da ya karanta babu wacce Allah bai bashi ikon aiki da ta ba sai ƙwaya ɗaya. Ita ce sunnar da aka ce fiyayyen halitta sallam ya yi ɗawafi a gindin Ka'aba a kan raƙumi. A yanzu kuma babu daman shiga da raƙumi. Ya ce ita ce sunnar da ya karanta Allah bai bashi ikon aiki da ita ba har yanzu. Koma bayanta inda ya karanta cikin taimakon Allah ya aiki da ita. To wannan shine muhimmancin karanta sunna, ba wai a bari a littafi ba, in an karanta a aikata. Wajen yin aiki kuma a dage a fi ƙarfin shaiɗan a yi aikin don Allah. Duk aikin da ba don Allah aka yi ba kuma babu riba a cikinsa. Kuma yi aiki don Allah ya fi kowane al'amari wahala a duniya. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi don neman yardarsa. Wa atal hajjama ajra, sai fiyayyen halitta ya ba wa mai yin ƙahon nan kuɗinsa, ladan yin ƙaho. Walau kana haraman, inda ku haramun ne kuɗin biyan kuɗin yin ƙaho, lam yu'tihi, da manzon Allah bai biya ba. Wanda yana bayanin da na faɗa a baya kenan. Inda biyan yin ƙaho haram ne, ai da ba zai bayar ba. Saboda me? Saboda ba zai taimako cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi yana cikin sunan na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadisi na 3423, kuma iya cikin talkhis na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadisi a shafi 189, tare da cewa kawai ishara ya zuwa ga isnadin bai kawo matanin ba. Mafhum? Tayyib. حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا أبدا عن أبي ليلى عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا حجاما فهجمه وسأله كم خراجك؟ فقال 3 آسع، فوضع عنه صاعا وآتاه أجره. Wannan hadisi ya zo daga Harun bin Ishaq shi ma ingantaccen hadisi ne kamar yadda zo cikin talkhis na Shama'ilun Nabi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a shafi na 189. حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبدة عن أبي ليلى عن نافع دق نافع عن ابن عمر دق عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن النبي للي النبي tsira da aminci su tabbata a gare shi. Anan sai aka ce anna, ba a ce inna ba, saboda me? Saboda kala ba ta zo ba. Mafhum? Tayyib. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi da ya kira hajjaman, shine mai yin ƙaho. Hajjaman ala wadani fa'alan a wurin malaman sarraf kenan. Fa'alan ai da a fa'alan, ya kira mai fitar da jini a jikin ɗan adam ta hanyar yin ƙaho. Mafhum? Fahajama, sai yayi wa fiyayyen halitta wannan ƙaho ɗin, wato ya cire wannan jini a jikinsa. Wasa alahu, sai fiyayyen halitta ya tambayi shi mai mar ƙaho ɗin, don asalin mai yin ƙaho ɗin a magana mafi inganci bawa ne, ba ɗa ba ne. In an ce bawa ne, shine wanda masu gidansa suka mallake shi. Shine fasa'ala, sai tambaye shi: kam harajuka, nawa ne harajin da kake biya don ka yanta kanka? Shine haraji, nawa kake biya na haraji a wurin iyayen gidanka da suka baka dama ka fita ka nemi kuɗi? Faƙala, sai ya ce thalathatu asu, wato iya ba da sa'in abinci guda uku. Sa'un shine guda ɗaya. Wannan alifun da aka sa mai sai sadun sai ainun, asu shine jam'i, saboda a ƙa'ida na adadi uku na ɗaukan jam'i, huɗu jam'i, biyar jam'i, shida, bakwai, takwas, tara, 10 jam'i. Amma daga kaje 11 kuma sai ya zama mufradi har zuwa 20. Yanzu 20 ne sai ka ce faƙala ishiruna me, sai zama ishiruna sa'an, saboda daga 11 har zuwa 99 zai ɗauki mufradi ne mansubun a wurin malaman adad na nahawu. In ya kai 100, 101, 200, 300, ya zama nawa zai ɗauka? Ya za a sanya adadinsa a nahawu? Shi kuma sai ya ɗauki kisira, sai ya ce misali thalathu mi'a, sai ya ce sa'in, ba zai ce sa'an ba kuma, sai ya zama sa'in. A nan kuma ba a sa masa plural, zai zama singular ne amma da kisira. Mafhum? Tayyib. Fawada anhu sa'an, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya roki iyayen gidansa da cewa da ku ɗora masa kawo sa'i 3 na abinci kullum a matsayin harajin da zai baku, ya iya ƙaho kuma ya mun ƙaho na ji daɗi, don haka a ɗan bashi discount. Sai suka ce to yanzu tun da ya maka ƙaho ka ji daɗi fiye halitta, maimakon ya riƙa kawo sa'i 3 kullum na abinci a matsayin haraji, yanzu mun rage zuwa sa'i 2. Shine fawada anhu sa'an, sai suka sarayar da sa'i ɗaya, suka rage guda ɗaya. Kuma fiyayyen halitta fa'atahu ajira, sai biya shi kuɗin yin kafansa. Mafhum? Tayyib. To wannan yake nuna mana kuma a ka'ida ta musulunci, in mutum mai ƙaramin ƙarfi ne ya kyautata maka, kar ka ce wai iya abin da ake biya haka zaka bashi. Min babil misal, ka je wajen aski, Allah ya rufa maka asiri, sai ka ga mai askin nan abin tausayi ne, sai maka aski, nawa ake biya misali? Sai ya ce maka naira 200 ne. In kana da hali sai ka cire 2,000 ka bashi, sai ka ce ga 2,000, 200 na aski, 1,800 a saya yara abinci a gida. Shikenan sai ya ji daɗi. Kaga fiye halitta ya biya, amma san da ya roƙa masa a sauƙaƙe masa harajin da yake biya, dalilin me? Saboda bai da abin da zai ƙara masa. Inda shi ke da halin ƙarawa da ya ƙara, amma tun da bai da hali shi sai ya roƙi a sarayar masa. Ka zo bakin hanya ka ga mace dattijuwa ta kasa abarba ko ta kasa lebo ko ayaba tana sayarwa, kai kana da rufin asiri, to ba bukatan a tsaya ana dogon ciniki da ita. Kai daga ka gani ka san tana cikin buƙata ce. Kuma inda mahaifiya ce ko kakarka da tana gida ba za ta wuto ta sayar ba. In ka sayi abun 500 sai ka ajiye mata 2,000 ko 3,000. Nawa ne kuɗin wannan 500? Sai ka karɓa. So sai ka kuma yi ƙari. Ɗan acaɓa ya ɗauke ka, ka gan shi a cikin gajiya yake, mashin ɗin ba yadda yake, ya yara lafiya kalau alhamdulillah, ya sauke ka, nawa ne kuɗin? 200, to ba shi 2,000. To haka ake kyautatawa, ba wai sharaɗi ne kuɗin da ya gaya maka wahayi ba ne, ba wahayi ba ne.
Maybe a hakan wani ƙarfin hali ne, shi kuɗin ma ya fi haka, wasu ya ragar maka. Amma kuma kai da ka sauka na 200, a haba ɗan acaɓa, naira 100 ne, haba kuma girma ai zai faɗi. Ai ba a haka. Abin da ka fi ƙarfinsa kada a yi jayayya da kai, kuma shi ɗin kada kuma ya yi renin wayo. Akwai kuma renin wayo, shine kuɗin abin naira 1,000 ne, da ya ga kayanka masu kyau sai ya ce to 5,000 ne. To anan sai ka masa nasiha, amma kada ya hana kuma ka yi alherin da ka fasa, amma kar ka fasa. To a yi waɗannan irin halaye da ya dace mu riƙa yi na kyautatawa. A yanzu a mafiya yawa idan kana cikin garuruwanmu sai zama baka da abin hawa, tsakiyar dare ƙarfe 1 dare sai ka to bakin hanya, watakila iyalinka ne ke naƙuda. In ka tare mai taxi, abin da zai kai asibiti 500, to dalilin kana cikin damuwa sai ce maka 5,000. Maimakon a wannan halin bukatan ya ce maka bari an yafe maka, amma shi kuma a lokacin shine me shine damar da ya samu na ya me na ya ƙoƙarin takura maka. Wallahi ba haka ake addini ba. In ka ga mutum na cikin halin kunci, to ko ka sauwaƙa masa in baka da halin yafe masa gaba ɗaya, amma ba lokaci ne na a takura ba. Irin ɗabi'ar mu ta kuskure kenan, in wata Ramadan ya zo, dukkan wani abin da ake buƙata na Ramadana, da dalili ko ba dalili, to za a ƙara kuɗinsa. A lokacin da za ka je ƙasa irin ta Saudiya, sai ka ga wannan kyauta ma ake bayarwa. Ka ga mutum wanda yake a ƙasar ku biloniya ne, sai ya zo bakin haramin Makka ko Madina da mota, yana taron ku, yana ba ku abun buɗe baki, kuma kuna karɓa, kuma yana muku godiya. Mu kuma da yake yawanci ɗabi'ar mutanenmu akwai son banza, shi kuma waji yake wai ya masa wayo ya karɓi banza. Ya maka wayo dai. Me amfanin dukiya ba shiga aljanna da ita ba? Ya zo kai ka wuni kana azumi, ka sha wahalan azumi, ka karanta Ƙur'ani, ka yi magarib, ka yi asuba da isha, azahar da la'asar, duka da azumi a bakinka, ka karanta Ƙur'ani, ka je ka makabarta ka yi ziyara, duka a haɗa dan a bashi akan me? Akan abin riyal 3 da ya baka, kana ga wai ka ci banza. Ai shi ya more ka, shi ya more ka. So waɗannan irin ayyuka na alkhairi a riƙa koyan su, musamman ga wuraren da suke da tsananin buƙata. In mutum ya koma gida yana zaune a Abuja, ya ga halin da ake ciki a ƙauyuka, zai tabbatar da cewa akwai ƙalubale akan al'umma. A gwamnatance, a ɗaiɗaikunmu, wajibi ne mu yi ƙoƙari mu ga mun taimaka, mun rage raɗaɗin masu raɗaɗi. Duk yadda kake ga baka da shi, to in ka je wajen wasu ganin ka suke mai arziki. Kuma ita rayuwa mutum bai gode wa Allah sai idan ya duba na ƙasa da shi. Amma in kullum sama kake duba, fiye yin halarci ba za ka gode Allah ba. Kar ya zama ɗabi'ar ka ka duba wanda ya fi ka, a ɗabi'a ta ƙwarai duba wanda ka fi shi. Ka ɗauki makarantar da kuka yi karatu a tsangaya watakila, ko karatun allo alu an baki wauzal. Da Allah ka duba duk wanda kuka yi karatun allon nan da su, waye ya kai rufin asirin da Allah ya baka. Ka shiga ajinku a primary, waɗanda suke raye mutum nawa suke gabanka? In ka samu ɗaya biyu, sai ka samu 20 a bayanka. To idan kana duba na ƙasa da kai, sai ka gode Allah. In ka je anguwarku, duk ƙarancin rufin asiri, wani yanzu saboda tsabar wahala a gida, kana zuwa ƙauyen kace daga Abuja kake, shi gani yake duk ɗan Abuja mai kuɗi ne. Haka ake gani. Ko kana Ingila ko Saudiya ko Dubai, in ka zo hutu gani ake mai arziki, kuma duk bayan da kai ba za su gane ba. Kuma haka ne. Ina tuna shekarun ba a wanda ya taba zuwa ƙauyensu, yana haya ɗaki a Yanya, ya je ce musu wai ɗaki ɗaya yake haya a lokacin 200,000 yake biya a shekara. Duk ƙauyen suka ce makaryaci da ya zo yaudare su, ɗaki a biya 200,000? Saboda me? Hankalinsu ba zai kama ba. Ta yaya zai hankalinsu ya kama? Ka tada wanda suka rasu shekara 500 yanzu ka ce ana tashi daga Kano a tafi Madina a cikin awa 4, wa zai fahimce ka? Ai ba zai fahimce ka ba, don zamaninsu bai ga wannan ba. To mutumin da ke ƙauyen ka ce ana hayan ɗaki 200,000, a wannan wunin sai ka samar ciwon kai. Ba zai taɓa fahimtar ya aka yi abin ya zama haka ba, saboda bai kai ya fahimta ba. To bare in kai garaje kace kana biyan haya miliyan 2 a shekara, to wannan ko kai liman ne, wani sai ya yi kokwanton maganar ka. Haka ne, saboda ba zai fahimta ba, saboda inda yake ɗakin nan 20,000 ake biya a shekara, naira 20,000 sai ka je ƙauye ka kama. To kai ka zo ka ce miliyan 2, kuma gidan ba na zinare ba ne, ta zai fahimce ka? To yasa duk yadda muka rena kai, a kowane hali ka tuna waɗanda suke ƙasa da kai, ba na sama da kai ba. Ita rayuwa ba a gode wa Allah in kana kallon sama da kai, akan gode Allah ne in an duba ƙasa da kai. Mafhum? Tayyib.
حدثنا عبد القدوس طار البصري قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا همام وجرير بن حازم قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحتجم في الأخدعين والكاهل وكان يحتجم ل17 و19 و21. Wannan hadithi shi ma yana cikin Talkhis a shafin 189 cewa hadithi ne ingantacce. Cewa Abdul Quddus bin Muhammad al-Attar al-Basri ya ba mu labari, mutumin Basra kenan. In ka ji an ce al-Basri, mutumin Basra. In an ce al-Kufi, mutumin Kufa. Al-Madani, mutumin Madina. Al-Makki, mutumin Makka. Al-Misri, mutumin Misira. Ɗan Najeriya a ce me? A Nijeri ko? Ɗan Gombe a ce me? Ɗan Gombe sai a ce Aljombawi, ba a ce a Gombawi. Ana a ƙa'ida in kalma a jami ne, ga yana koma ja ne, fa'un kuma sai koma ba'un. Ba da ma ka ce Fantami, sai ka ce Bantami. Jombe ba za ka ce Gombe ba. Shi za ga ko da Radul Azhan kana sai ga an sa Sheikh Abubakar Mahmud Jumi, ba a ce a Gumi, saboda ga ɗin zai koma ja ne. Ba da ma ka ce, in za ka ce diploma da Turanci a sai ka ce diploma, diploma, p ɗin sai koma ba'un. Mafhum? Ɗan Kano a ce me? Alkanawi. Ɗan Borno a ce me? Albarnawi. Misali, ɗan Bauchi a ce me? Albaushawi. Mafhum? Tayyib. Wannan to shi zaka ce wannan albasari, mutumin Basra ne. Mafhum? Tayyib. Akhda aini, a jikin waɗannan jijiyoyi guda biyu da ke gefen wuya, wal kahil. Alkahil kuma shine a'ala zahar, saman gadon baya. Fassararsa ɗaya da kalmar da muka kira a baya na hadithin Ibnu Abbas, shine alkahil, shine saman wuya can sama. Mafhum? Tayyib. Shine bainal katifaini a baya kenan ko? Wa kana ya hatajimu, ya kasance yakan yi ƙaho ɗin lisaba ashara, ranar 17 ga wata, au 19, ko ranar 19 ga wata, wa 21, yana yi kuma ranar 21 ga wata. Waɗannan autar guda uku su aka fi so a yi ƙaho ranakun. In an ce 17 da 19 da 21, ba fa na Oktoba ake nufi ba, na Almuharram ne zuwa ina? Zuwa Zulhijja. Daga Almuharram zuwa Zulhijja. Ina tuna akwai wani abokin karatunmu a jami'a MSS, ya tashi yana nasiha lokacin farkon Almuharram ta shigo a jami'a, yana tunatar da 'yan uwa akan muhimmancin aiki da hijira kalenda. Ya ce yanzu abun kunya ne sai ka samu musulmi ba zai ƙirga maka daga Almuharram zuwa Disamba ba. Wai daga Almuharram zuwa ina? Zuwa Disamba. To ba wannan ne ban mamaki ba, an ɗau lokaci mai tsawo ya gane kuskuren, ya gagara tunowa, saboda shi Bahaushe ya ce wai sabo turken, ba ni na faɗa ba. Har mai wayo sabon turkensa ne, ba sai wawa ba. In aka saba da abu to gyaransa yana da wahala, sai an kula. Ai ko ƙur'ani kake hadda, an ka haddace da kuskure, in ka zo gyarawa to ka haɗu da aiki. Mafhum? Tayyib. So da hakan ana magana a musulunci na kwanan wata, ana nufin hijira ake magana. Wannan Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. Waɗannan su ne watanninmu guda 12 da ƙur'ani ya san da su. Duk abin da ake maka magana na ibada, wannan ake magana: aikin hajji, azumin watan Ramadan, azumin Tasu'a, azumin Ashura, azumin 13, 14, 15 na kowane wata, azumin Zulhijja. Dukkan wata ibada da ake magana, wannan ake magana a kansa. Sai dai mun samu kanmu a wani irin hali.
Har a yanzu musulmai cikin al'amarin da ya shiga tsakaninsu ba kowa yake mutunta irgen musulunci ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So son samu ana yi 17, 18, 17, 19 da 21. Tambaya, idan mutum ya yi a koma bayan kwanakin nan, ya yi ko bai yi ba? A magana mafi inganci ya yi. Ko da baka samu ikon yi 17, 19, 21 ba, sai kai ƙaho ranar 18 ko ranar 20 yayi, amma waɗannan kwanakin sun fi falala. Amma in baka samu ikon kwaikwayon kwanakin ba, sai kai a wasu kwanaki na daban, insha Allahu ta'ala babu matsala akan wannan. Mafhum? Tayyib. So da haka in zaka iya kirdado kai waɗannan kwanaki 17 ko 19 ko 21. In baka samu iko ba, duk kwanakin da Allah ya baka ikon yi, idan ka yi ka dace. Mafhum? Tayyib. Ibn al-Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai yayi magana mai tsawo shi kuma akan bayyana bayan waɗannan akwai abubuwan da ake so a yi mura'a nasu in za a yi ƙaho. Son samu ya ce mutum zai yi ƙaho, kada ya yi ƙaho na farko ya ƙoshi da yawa, na biyu kuma kada ya yi ƙaho yana jin yunwa. Shine bayan cin abinci da kaman awa 1 ko awa 2 sai a yi ƙahon, saboda yinsa bai buƙatan ƙoshi kuma bai buƙatan yunwa. Ya ce wannan yana da matuƙar muhimmanci saboda yinsa a halin yunwa yana cutarwa, yinsa idan ƙoshi yawa akwai matsala. So dole sai mutum ya ɗan ba da tazara, ya tabbatar babu yunwa kuma ba yanzu ya ci abinci ba. Mafu? Tayyib. Na biyu ya ce idan akwai hali, in mutum zai yi ƙaho, namiji ko mace, to in akwai hali ma'aurata idan suka kusanci juna, bayan kusantan juna da awa 1 ko 2 ko 3 ya fi dacewa a yi ƙaho. In haka bai samu ba kuma duk lokacin da aka yi ya dace insha Allahu ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. حدثنا إسحاق بن منصور قال أنبأنا عبد الرزاق عن معمر عن قتادة عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اهتجم وهو محرم بملل على ظهر القدم. Wannan hadisi iya cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, ta haƙiƙi na Ahmad Shakir a mujalladi na 3 shafi na 164, hadisi ne ingantacce daga Ishaq bin Mansurin kale ya ce an ba'ana Abdurrazak, Abdurrazak ya ba mu labari, an Ma'amar, daga Ma'amar bin Rashid, an Qatada, daga Qatada bin Di'ama bin Qatada, an Anas bin Malikin, daga Anas bin Malik radiyallahu an, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ihtajama, yayi ƙaho, wa huwa muhrim, alhali yana cikin ihrami, bi Malal, a wani gari da ake ce masa Malal. Garin yana tsakanin Makka da Madina ne, amma ya fi kusa da Makka gaba akan Madina. So ya bar Makka ya ɗauki ihrami a Zulhulaifa, ya kama hanya, bai ya bar Madina ya ɗauki ihrami a Zulhulaifa, bai je Makka ba sai ya kahon. Amma a Malal ɗin ya fi kusanci da inda ya bari akan inda zai isa. Hikimar kawo wannan hadisi ɗin na farko kuma yayi ne ala zaharil qadam, a jikin me? Kafarsa. So da ya halatta a yi ƙaho a ina? A kafa, musamman idan an ji ciwo a kafar. A riwaya kuma ta riwaya ta ce min waji'in kana bihi, saboda wani ciwo da ke damunsa a kafar bai jin daɗinta. Wannan na farko abin da ke bayyana mana shine cewa ya halatta ga wanda yake cikin ihrami yayi ƙaho. Yin ƙaho baya ɓata aikin hajji kuma baya sa mutum yayi ya ba da fidiya. Babu fidiya a kai, sai dai inda za a yi ƙahon in akwai bukatan sai an cire gashi, sai aka kankara gashin wurin sai aka yi ƙaho, to a nan kankara gashin akwai fidiya akan cire gashin, amma babu yin fidiya dalilin yin ƙaho ɗin, ko da kwa jinin ya fita a jikin mutum. Mafhum? Tayyib. Babu ma ja'a fi asma'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo cikin bayanin sunayen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Asma'u Rasulillah. Na'am. Babu ma ja'a fi asma'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Me nace? Na'am. Eh, bugun kala-kala ne.
Naka Asma ko? Wani kuma fi aishi Rasulillah. Wato abin da ke faruwa, waɗannan takaddun asali rubuta su da aka yi fa ba a rubuta su a jikin fallon takarda ba. Mafiya yawa a lokacin da aka yi su, a rubuta su a jikin ɓawon bishiya ne da ganyen takarda da fatar dabba. Da haka ake rubutawa saboda ba a ma samu rahama ta a yi takarda ba. Idan ka duba Imam at-Tirmizi rahmatullahi alaihi da ya rubuta littafin, akalla yau ya fi shekara nawa? Ya fi shekara 1000 da rubuta littafin. A wancan zamani ina za ka samu takardar da za ka rubuta? Babu. Da yawa sun haddace hadisan ne a kansu, daga baya suka samu iko suka rubuta a bawon takarda ko bangon ice. To daga baya kuma ba ko da shi ake numbering ba. Don aka zo compilation da zamani ya ci gaba, to sai ka ga wani lokaci wani namban ko an yi ya bata. To a wajen jerantawa sai a samu saɓani daga wani bugu zuwa wani bugu. Wannan shine abin da yake iya faruwa. Ko takardu da aka rubuta irin na su Mukhtasar na Shehu Khalil, waɗannan sun samu a baya an samu matsala wajen jama'a su, shine haɗawa kuma a yi page numbering ɗinsu one after the other. An samu jarrabawa da yawa. So wannan shine babi na gaba. A wannan na gaba na shine babu fi ma ja'a fi asma'i rasulullah, amma babin gaba ko babu ma ja'a fi aishi rasulullah din ne. So daga wannan kuma sai wancan din ne, ba sai na duba ba, na san haka ne insha Allah. Eh, haka ne, shi din ne. So da haka sai a yi haƙuri na bi buguna ko sai a daka tsalle a shiga babin gaba, sai a dawo na baya. Waɗanda kuma nasu ya zama iri ɗaya da nawa kamar ɗan uwa da ke nan, sai a tafi haka ko. Babi da ya zo cikin bayanin sunayen manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iya da sunaye da suke da yawa, kuma sunayensa shi siffofinsa ne. Dukkan sunan da aka kira shi da shi to siffarsa ne. In an ce Ahmad, to shi mai tsananin godiya ga Allah ne. A yau kuma za a iya kiran wani a cikin Ahmad, a yi sa a samu mai godiya ga Allah. In aka yi rashin sa a samu kuma wanda bai gode wa Allah. So da haka shi duk sunan da aka kira da shi to iya da siffar wannan suna. Kowane suna ne. Kuma ko mu da iyayenmu suka sa mana suna, idan sunanka iya da ma'ana a larabce, fatansu shine ka yi koyi da wannan suna ɗin. In ba wani suna da ke da ma'ana a larabci ba ne, fatansu to ka yi koyi da mai sunan da aka sa maka. In a cikin annabawa ne ko manzanni ne ko sahabbai ne ko abin da ya kama da haka, fatan da ake yi shine ka yi koyi da mai sunar. Bahaushe ya ce wai fata na gari lamiri ne. So da haka sunayen Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, siffofinsa ne. Duk sunan da aka kira to akwai siffarsa a ciki. A wannan babi an kawo sunayen da ba su wuce, ba su kai guda 10 ba ma idan muka ƙirga su ɗaya bayan ɗaya. Amma malamai da dama sun rubuta takaddu a kan sunayensa, a kamar irin Kashfu Zunun ya yi magana mai tsawo akan sunayensa. Wasu malamai sun kawo sunayensa suna ga ya kai guda 1000, wasu sun kawo sun ce ya kai 300, wasu sun kawo sun ce ya kai 200, wasu sun kawo sun ce adadin sunayen Allah shine adadin sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duka waɗannan ababe ne ijtihadi na malamai. Amma abin da aka samu ga wanda suka sa sunayen yayi yawa, yawanci sun yi ta irga siffofinsa da ya zo a Ƙur'ani ne a matsayin suna, saboda akwai bambanci tsakanin suna da ke kunshe da siffa, akwai kuma siffar da ba suna ba ne. Yanzu misali, in ka ce mun mai ta'alim ɗin Shama'il, ya zama sunana? Ba sunana ba ne, amma menene? Siffa ce. Kana iya zuwa ka samu ka ce na samu wani bawan Allah a masallacin kaza kaza da kaya bulu yana ta'alim na Shama'il. Oh, sunansa wane. Yana gaya masu ka gane. Saboda me? Saboda ya siffata ni da abin da za ka gane. To akwai abubuwan da siffa ne ba suna ba, su sai suka kira a matsayin me? Sunaye. Sai sunayen suka yi yawa saboda siffofinsu a Ƙur'ani sun fi 100 ɗin. Min babil misal, da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Kaga a nan siffa ne. Wani sura zai zama? Ahzab aya ta nawa?
45 da 46, aya biyu muka kawo. To anan kaga ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, inna arsalnaka, mu muka aike ka. Me? Shahidan, siffa ne, sai suka ce sunansa ne ash-shahid. Wa mubashiran, sai suka ce sunansa ne al-mubashshir. Wa nadhira, sai suka ce sunansa ne an-nadhir. Wa da'iyan, sai suka ce sunansa ne ad-da'i. Sirajan, sai suka ce sunansa ne as-siraj. Munira, sunansa suka ce al-munir. Amma in ka duba a ma'anar, ba suna bane, siffa ce, cewa shi mutum ne da ya zo yake da'awa, yake bushara, wanda ya bi Allah akwai aljanna, wanda ya saba Allah akwai wuta, mai kira zuwa ga Allah, kuma ya zo da fitilla wacce take mai haske, musulunci da Ƙur'ani. Mafhum? Tayyib. So inda aka ga sunayen sun yawa, mafiya yawa ba suna bane, siffofi ne. Mafhum? Tayyib. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لي أسماء، أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وأنا العاقب، والعاقب الذي ليس بعده نبي. Wannan hadithi iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadithi na 3532, hadithi ne ingantacce, cewa Sa'id ibn Abdurrahman al-Makhzumi ya kawo daga fiye da ɗaya daga cikin magabata, daga Sufyan bin Sa'id al-Thawri, daga Az-Zuhri, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri, an Muhammad bin Jubair bin Mut'im, daga Muhammad bin Jubair bin Mut'im, babansa ne Jubair bin Mut'im, shi kuma sahabi ne radiyallahu anhu, wanda ya musulunta ne ya zo wuce masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji Annabi na karanta Qur'ani a sallan magariba, yana karanta am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun. Yana karanta waɗannan ayoyi ɗaya bayan ɗaya. Yace zan wuce, da na ji karatun, yace kada qalbi ay yatir, sai na ji kaman zuciyata za ta fita ta tashi kaman tsuntsu. Saboda me? Saboda tasirin Ƙur'ani da karatun a zuciyata. Bayan magariban sai ya shigo masallaci ya musulunta, saboda Balarabe ne, ya san me Ƙur'ani yake faɗa, kuma irin Larabawan da sun iya Larabci fusha, standard Larabci. Amma a yanzu shine aka cuci Yarbawa, Larabawa sorry. Sai ka je Misira, sai ka tafi Saudiya, ka tafi Kuwaiti, sai ka samu Balarabe, idan kai Larabci fusha baya ji, kuma kai bakar fata ne daga Najeriya, kuma kai kana jin Larabcin Ƙur'ani, shi baya ji. Wallahi mun taɓa haka da wani Balarabe time ina karantarwa a Jami'ar Musulunci ta Madina. Ana wani workshop ne na malaman jami'a. Profesa ne Balarabe, daga ƙasar Larabawa yake, ba sai na faɗa ƙasar ba. Ya zo yana bayani, sai na ce ya Larabci standard, ya gagara. Yadda na ce ya dage ya yi, da ya fara bai kai minti 1 bai ya ce kai zai ba da haƙuri, ba zai iya ba. Kuma yarensa ne, amma ba zai iya yi ba. Yana cikin cutar da Laraba da aka yi, an raba su da Larabci mai kyau. Wannan broken Arabic din da ake kira ammiya, gargaliya kenan. Idan ana yin ta sai ka ɗauka wani yare ne da aka ɗauko shi daga Cote d'Ivoire ko Kwatano ake yin sa. Mutanen Cote d'Ivoire da Kwatano su yi haƙuri da Allah. Amma shi ne yake yi, duk abin da ka faɗa baya ba su fahimta. Ko da yake yi mafiya yawa sukan ji amma ba su iya mayarwa. Sukan iya fahimta amma ba za su iya mayar maka ba. Kuma shi fa profesa ne, kuma profesa a harka ta addinin, amma ba zai iya yi ba. Allah ya samu wanye lafiya. Shi yasa sukan mutunta mu idan suka ga mutum da ya zo daga ƙasar da ba Balarabe ba, ba sa Larabci kuma iya Larabci, sai ga suna kaddara mutum, suna mutunta shi matuƙa da gaske. Ɗaliban da na karantar 'yan Madina, 'yan Saudiya zan ce duka, zuwa na a zaman da na yi da su, ni ne ta tilasta suke gyara larabcinsu. Amma in ba haka ba, za a riƙa larabcin yadda ka san ana wani yare ne na daban. To ni na matsa a aji, in dai za ka yi tambaya to dole sai ka yi larabci mai kyau. Tukuna shi ne wannan ya tilasta suka yi ta improving. So sai ga daga baya su suke jin daɗi, suke godiya. Amma a da ba haka suke yi ba. Shi yasa ban ga jama'ar da aka cutar da su akan yarensu irin Larabawa ba. Ga yarensu da ya fi kowane yare a duniya, A ɓangaren yalwatattun kalmomi, a ɓangaren iya fasahar magana da shi, a ɓangaren zaƙin magana, a ɓangaren ƙa'idodi. Amma aka zo aka cutar da su, aka raba yaren ya zama wai yaren Ƙur'ani shine Larabci mai kyau, yaren yau da gobe kuma daban. In ka je ba Misir ya ce nas'alullah alganna, me yake nufi? Wai aljanna ne, wai ganna, sai ka ce wani abun nan. Allah ya samu wanye lafiya. Annan manzon Allah sallallahu ya kira sunayensa guda biyu, ya ce guda biyar, ya ce annali asma, ina da sunaye biyar a wannan hadisi, amma ba ya kawo su lil hasr ba ne, wato ba wai su kadai ba ne, bayan su akwai wasu, dai a wannan hadisi ya faɗi guda biyar. Ana Muhammad, ni ne Muhammad, sunansa ne Muhammad. Wannan kaga ya zo a hadisi kuma ya zo a cikin me? A Ƙur'ani. Wurare nawa aka kira Muhammad a Ƙur'ani? Guda huɗu. Wa zai iya kawo mu? Wa zai iya kawo mu? Wa zai kawo mu? To ku kawo koda da taron dangi a kawo. Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama. Wa sura? Suratul Fath, aya ta nawa? Aya ta ƙarshe, ta 29 zaka ce. Sai kuma wanne? Na'am. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata. Shi kuma wani sura? Ali Imran, aya ta nawa? Ta tsakiya? Zai zama aya ta 144. So kun kawo na can ƙarshe gaba ɗaya, kuma kun koma kun ɗauko na can sama. In between waɗannan kuma akwai ƙarin sunaye biyu. Ma kana Muhammad aba ahadin. Wani sura? Ahzab, aya ta nawa? Ta 41. So akwai guda ɗaya kuma. Eh? Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum. Wani sura? Suratu Muhammad, aya ta nawa? Aya ta 2. Jazakumullahu khaira. Wannan kowa ya dace gane ai. Ita ce aya ta 2, amma ba daga farkonta ba, daga tsakiyanta aka je zuwa ƙarshe. To waɗannan wurare guda huɗu Allah ya kira shi da Muhammad a Ƙur'ani. Kalmar Muhammad daga kalmar hamida ne ala wadani fa'ila. In ka ce Muhammadun, mimun ɗin za'ida ne, ya zama mai mufa'alun. So an ce Muhammadun na farko iya nufin asalinsa ismul maf'ul ne, wato wanda ya cancanci a gode masa. Shine ya cancanci mu yi godiya. Dalilin me? Dalilin alheri da ya kawo wa duniya. So kaga wanda ko ya cancanci a gode masa, daman shi ma mai godiya ne. So da haka Muhammad asali abu ne da ke ishara zuwa ga wanda ya cancanci a gode masa. Amma asali wanda ya dace a gode wane ne? Allah. Shi yasa Hassan bin Thabit yake cewa wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah ta'ala kaman ya ciri sunan annabi daga Muhammad ne don ya girmama shi. Ai asalin ma'abocin al'arshi shine abin godiya, amma sai ce annabi Muhammad ma sai a gode masa. Saboda mai? Saboda alkhairin da ya kawo wa duniya. In fa ba dan zuwansa ba fa, da fa yanzu a nan ba mu wannan taron ba fa, da wani yana can a gida dutse yake bautawa, wallahi wani cinnaka ma zai bautawa. Yanzu baka ganin tura da suka ci gaba suke kere-keren duniya, amma wani idan yi magana sai ka ji tausayinsa. Look at irin bincike da Stephen Hawking ya yi da ya mutu shekaru kaɗan da suka wuce. Ya yi bincike, bai da lafiya, bai iya magana sai da na'ura. Ya yi bincike da duniya ta san ya zama gagara ba ɗau, amma da aka zo maganan Allah sai ya ce yana kokwanton akwai Allah. Kaga ai basira ta lalace. To shi yasa wannan fa da muka taru a nan muke sallah, wallahi albarkan zuwan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Inda saƙon bai iso ba, ko ya iso magabatanmu suka yi kunnen uwar shegu, da yanzu mutum iya can alade yake bautawa.
Ba ka ga akwai masu bauta saniya? Ba ka san akwai ba? Saniya da ka gani sai a bauta mata. In ka yanka saniya a garin kuma su dake ka, wai ka yanka musu allansu. Ka ga ɗamsul basirati. Shi Allah ma ba zai kare kansa ba, nasa wai sai an taimake shi. Sayyidina Umar ya ce gabanin zuwan musulunci mukan yi mutum mutumi na dibino mu riƙa bauta masa. In aka shiga fari ana yunwa, in muka zo wajen sai mu cinye. Ba za a sake yin wani Allah ba kuma sai lokacin da abinci ya wadata. To amma da musulunci ya zo sai suka zama abun sha'awa. Da fa duk wannan darajar da muke ciki, wallahi ba daraja da ya kai musulunci, babu ita. Duk wata ni'imar da Allah ya mana a duniya, wannan addinin shine number one. Babu wata ni'imar da ta kai wannan girma. Kowanne ne bayan musulunci ne. Mun samu shi a araha ne, yanzu muke ganin addinin kaman wasa saboda mun same shi da araha. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Ina ga sai dai ba zai yi gaskiya mu kammala babi din ba, sai mu dakata. Idan Allah ya sa muna masu da nisan kwana, ma iya kammalawa karatu na gaba. In ya yi mu shiga cikin babu ma ja a fi aishin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ce shi kuma yana da hadisai wanda suke masu ɗan tsawo ko. To Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.